أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Alhamis, 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1442. Sannan muna 20 ne ko? Na'am?
Da biyu.
22? 22 ga watan April ya 2021. A jiya hadari ya hana mu karatu. Ko ba ruwan ba, ko ba ruwan ne? To, yau kuma ba a yau, Allah ta wani biya ka yi.
Allah shiga ta.
Yau kuma ba hadarin ko ga ruwan. Kaga ikon Allah kenan. Saboda haka ina ganin ba wani tsawaita karatu za mu yi ba gaskiya, da aka san mutane su samu damar halartowa ba. Su ba su nasu haƙƙin kuma wasu ba ku naku haƙƙin ko?
Na'am.
Ko da aya ɗaya ne sai karanta masa tambayoyi insha Allah ta'ala.
Na'am.
Allah ba shi gobe sai mu ci gaba insha Allah.
Na'am.
Domin ayoyin da ke jere nan suna da dangantaka da juna ne. Shi yasa sai an karanta kuma aya guda huɗu wanda suke tare da juna. So kuma mu karanta guda ɗaya ɗin nan kawai sai mu sharhin sa, sai mu tafsirin sa, sai mu asa tambayoyi insha Allah. Allah ya sa mu dace. Za a tashi aya ta 13 ne ko?
Na'am.
Qad kana lakum.
Eh, ita ce.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Idan mun manta ba, karatun mu ran nan da manzo Allah ya tara Yahudawa ya ce musu su ɗauki izina da abin da ya faru ga Qurayshawa. Me suka ce mai? Na'am? Wace ansa Yahudawa suka ba manzon Allah? Sun ce su za su me? Su ba kamar Qurayshawa ba ne ba. In an gwabza da su ba za a ji daɗi ba. Har Allah ya ce, "Qul ladzina kafaru satughlabuna wa tuhsharuna ila jahannam wa bi'sal mihad." To sai Allah ke cewa Yahudawa din, "Qad kana lakum ayatun." Ai aya ta kasance a gare ku. Fi fi'atayn iltaqata, dangane da jama'a biyu wanda suka haɗu a fagen yaƙi. Fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Ɗaya daga cikin jama'un suna yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah. Wa ukhra kafiratun. Ɗaya jama'a kuma kafira ce. Yarawnahum mithlaihim ra'ayil ayn, suna ganin su kamar sun linka su sau biyu gani na ido. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah na ƙarfafan wanda ya so da nasararsa. Inna fi zalika, lalle cikin wannan, la'ibratin, akwai abin lura da wa'azi, li ulil absar, ga ma'abota basira da lura da hankali. Ka duba ayar. Qad kana lakum ayatun. Qad kana lakum Ayatun muannas ce ko muzakkar ce?
ayatun.
Ayatun muannas ce ko? To me yasa ba ce qad kanat lakum ayatun ba?
Tun ai mu'annas kamar ya ce kanat, sai ce kad kana, ya ce kana ai muzakkar ne yayi. To kuma ayatun mu'annas ce, to ya kai na'am na kace gani A'a, ma bijiro.
Ba kan.
Malam, abin da ya sa aka kawo ta, aka kawo siga muzakkara saboda
Yawa. Sauran taharaku ya ibadallahi.
Na'am.
Muka ce karkana, sai ce karkana lakum ayatun. Da akwai ka'ida cewa innal mu'annaf ghayra haqiqi ka tuzkar. Idan mu'annaf ya mutu ta'anis din ba haqiqi ba ne ba, an fice na karatu, to ana ya bashi sifa na muzakkar. Ayatun ta'anis din ba haqiqi ba ne ba. Kun gane karatun? Za a ce kad kana, duk mu'annas da ba haqiqi ba, to za a iya bashi sifa na muzakkar, za a iya bashi sifa na mu'annas.
Muannas.
Sai ce kad kana lakum ayatun, lalle aya ta kasance a gare ku, ma'ana abun lura ya kasance a gare ku. Suwa? Ko dai da Yahudawa ke magana nan? Idan da Yahudawa ne, ya yaƙin Badar zai zama to aya a gare su? Wasu malaman tafsiri suka ce eh, a gaban idansa aka yi, domin sun je kallo. Kasan bai Yahudi ɗaya iska ne. Da za a yaƙi tsakanin manzon Allah da Qurayshawan Makka a Badar, sai Yahudawa suka ce bari mu je kallo mu ga waye zai ci nasara, waye za casa. So suna tsaye gehe ɗaya aka yi abin da aka yi.
Na.
Shi sa Allah ce karkana lakum ayatun, to aya fa ta kasance a gare ku tun daga gaban ku idon ku aka yi. Fi fi'atayn iltaqata, dangane da jama'a biyu da suka haɗu wajen yaƙi. Ko kuma ya zamanto karkana lakum ayatun ba da Yahuda ake ba, da musulmi ake. Tafsiri na biyu kenan. Aya ta tabbata a gare ku dangane da fiyatai taqata, jama'a biyu da suka haɗu. Aya ta kasance ga ku musulmai, ku gane cewa lalle abin da manzon Allah ke faɗi gaskiya ne, manzon Allah manzon gaskiya ne, ku ƙara imani. Kuma ba musulman wancan lokacin ba, har na yau ma aya ce gare su. Yaƙin Badar shine farkon yaƙi da aka yi bayan hijira. An fashe wani karatu? A gwabza tsakanin mumine da kafirai, jagorancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaƙin Badar shine farko. Shi sa Allah ya bashi sunaye da dama Qur'ani. An fashe wani karatu? Ya ce mai yawmal furqan, in kuntum amantum billahi ma anzalna ala abdina yawmal furqan yawmal taqal jama'an, ranar da aka rarrabe gaskiya da ƙarya, duk duniya ta ji labari.
Kal jama'ani.
An fashe na karatu? Ya kira shi yaƙin Badar, ya kira shi da suna bayyana hujja bayyananna cewa musulmi suke kan gaskiya. Li ya halika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyana.
Wa Yahya man hayya an bayyana min Allah.
Ta fatan fahimci wannan. To shine Allah ya ce aya ta kasance a gare ku dangane da jama'a guda biyu da suka haɗu. Fi'atun, jama'a ta ɗaya, tuqatilu fi sabilillah, tana yaƙi ne domin ɗauka addinin Allah, shine jama'ar manzon Allah da sahabbansa su 313. Ila wani ya ce, ha, ya sahabban nan ba su yi yawa ba? Eh, ai ba a je Badar da niyyar yaƙi ba,
Na'am.
ba a shirya wa yaƙin ba, kawai dai wanda ya samu labari shi aka taho tare da shi. Amma da yadda manzon Allah ke shela in za a je yaƙi, aka yi shela yaƙi Badar, sahabbai da sun da yawa.
Allah akbar.
An samu sahabbai 313, cikinsu 77 muhajirai ne. 77 muhajirai wanda suka baro Makka suka taho Madina don hijira. Sauran ansar ne, mutanen Madina. To su muhajirai da na 77 suna ƙarƙashin jagoranci Sayyidina Ali,
Allah.
ma'ana shi ke riƙe da tuta. Abin da ake nufi da jagoranci kenan. Tun da a duk inda za a je yaƙi akwai babban komanda, akwai ƙananan komandoji.
Na'am.
Ta fata fahimci wannan. So wanda ke riƙe da tuta shine Sayyidina Ali na ainihin muhajirai.
Manzo Allah shine komanda gabaki ɗaya. Su kuma Ansar suna ƙarƙashin Sa'ad bin Ubadata, ɗaya daga cikin jagororin Madina guda biyu ɗin nan.
Sai.
Akwai Sa'ad bin Mu'az, akwai Sa'ad bin Ubadata. Suka taho, shine fi'atun tuqatilu fi sabilillah. Su suna yaƙi ne, Allah ya ba da shaida don ɗauka addinin Allah. Man qatala litakuna kalimatullahi al-ulya fa huwa fi sabilillah.
Fi sabilillahi.
Duk wanda ke yaƙi domin kalmar Allah ta ɗaukaka, to shine fa ke yi tare da yardan Allah, shine ke ainihin wa Allah aiki. Duk wani yaƙin da zaka yi ba da wannan sunan ba ne ba, to aikin banza kake. Allah kare mu da karinsa. Sai ce wa ukhra, ko ɗaya runduna kuma kafiratun, su kafare ne.
Ka.
Allah da ya zance waɗancan rundunan bai ce ma fi'atun mu'minatun ba, sai ce ma tuqatilu fi sabilillah. So ba buƙatar sai an gama cewa mu'mini ne, da in ba mumini ba ba mai iya tuqatilu fi sabilillah.
Na'am. Ƙwarai. Na'am.
Amma su wannan nan sai aka faɗi sunan su ƙarara ca arna ne. Wa ukura kafiratun, su makafirai sun taho da mutum 1,000 ne.
Kafiratun.
An gane? Ƙarƙashin jagorancin Utba ibn Rabi'a. Utba ibn Rabi'a shi ke riƙe da ainihin tutar kafare a ranar yaƙin Badar. Amma babban komanda shine wa? Abu Jahal. Na ba fahimci wannan. To shikenan Allah subhanahu wataala ce yarawnahum mithlaihim, su muminai suna ganin kafiran sun linka sun linki biyu. Mithlaihim daban yake da mithlihum. Mithlaihim idan mutum 100 ne, mithlaihim wannan can nawa kenan? 300 kenan. Linki ne ba so ɗaya, in so ɗaya ne a 200 kenan, so biyu aka 300 kenan. So sun linka muminai so biyu. To tun da muminai 313 ne, wanda suka linka su so biyu, kaga za su kama 1,000 ba 'yan kaɗan kenan. An fahimci wannan? Da aka je wajen yaƙin, Allah ya ce menene? Yarawna mithlaihim ra'ayil ayn.
Ra'ayil ayn.
Wannan gani ne na ido, gani na zahiri ne. Da aka je fagen yaƙin, an samu wani bawa da aka kama kafin fara yaƙin. An gane? Bawa na Banu Hajjaj ne. Sai manzo Allah ce Qurayshawa mutum nawa ne? Sai ce kasirun, suna da yawan gaske. Wai dan ya ƙara tsorata manzo Allah da sahabbai, kai akwai yawan gaske.
Na'am.
Sai manzo Allah ce kam yanharuna kullu yawmin, kullum tun da kuka taho raƙumma nawa ake sokewa kullum ake ci? Sai ce tis'an yawman wa ashara yawman, wata ran mukan soke raƙumma 9 a cinye, wata ran akan soke 10 a cinye. Manzo Allah ce to alqawm bayna 900 ila 1000. To mutane lalle tsakanin 900 ne zuwa 1000.
Na'am.
Ka san manzo Allah ya calculation.
Na'am.
Yanzu ka ce mutum nawa zai cinye raƙumi ɗaya, me zaka ce? An fahimci wannan? Amma tun da aka ce ana cinye raƙuma 9 ko 10, ce to tsakanin 900 ne zuwa 1000. Ina ma fahimci wannan. To shi kenan da aka zo aka ja batta, farkon hangen da sahabbai suka yi wa kafirai, ya ji Abdullahi Mas'ud ya ce lalle mun ga sun linka mun ninkin ba ninkin. Amma kafin ka ce kwabo da muka ƙara hangen su, sai na cewa na kusa da ni, na ce ina ganin mutanen nan kamar su 70 ne wa, kamar su 70 ne. Sai kusa da ni ce a za su kai mutum 100. Dan menene? Ba na ya muji. Idh yurikumullahu idh taqaytum fi a'yunikum wa yuqallilukum liyaqdi Allahu amran kana maf'ula.
Qalila. Fi a'yunihim. Kana maf'ula.
Lokacin da aka maza zafar gumsa haɗin, sai Allah ya taƙaita yawan kafiran a idanun sahabbai. Su sahabbai sun san su 313. Sai su ganin cewa to kafiran nan mutum 70 ne zuwa 100. To kuma sun kada mai matsala mu 300. Kaga za su an shaja'antar da sahabbai. Su kuma kafirai farkon ganin muminai Sun gansu cewa ba su da 300 da wani abu ne, domin har sun turo wani ya zai masu CID suka bare kenan. Sun turo wani ya zai masu CID, ana ce masa Umar bin Sa'ad. Da ya zai masu CID sahabban manzon Allah, sai koma sai ya ce ina ganin ko dai 300 ba kaɗan ko 300 da ɗoriya. Kaga shi ma ya yi CID sosai, tunda ya ba za a yi ƙirga ba. Ya ce ko dai 300 ba kaɗan ko 300 da ɗoriya. So sun samu ƙarfin gwiwa cewa su faɗa sabon manzon Allah. To da aka zo za a haɗe, an fice na karatu, kaga an riga an takaita sabon manzon Allah a idanun kafirai, kuma an takaita kafirai a idanun sabon manzon Allah. Kaga kowa zai zarga shi yanzu. To za ka sauko da mala'iku guda 1000.
Wai. Na. Wai.
Mala'iku 1000 ga sahabbai da 313, an zama nawa?
310.
To yanzu ko mala'ika ɗaya ne ai ya isa tarwatsa huntuwa.
Ka. Ƙwarai.
Huntuwa ba balle su 1000. An fahimci na karatu? Sai zamanto kafirai sun riga sun shigo, kuma sai ga cincirin da jama'a suna ta gani, kuma ba yadda za a yi kuma ne guduwa bai yiwa. To nan take dai li qadir lahu amran kana mafulan a suratul al-Anfal, dan Allah ya hukunta abin da Allah ya riga kaddara zai tabbata, na cewa sai an kashe manyan kafirai.
Amfa. Fa.
To shine Allah ya ce menene? Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha.
Man yasha.
Dama aka Allah ke ƙarfafa wanda ya so da nasararsa. So ba yawan ku shine matsala ba, imanin ku shine mafi muhimmanci. Ina fata mu wannan. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah.
Galaba. Bi iznillahi in Allah ma'a sabirin.
Dan me? Da yawa runduna ya kaɗan za ta rinjaye runduna mai yawa da izinin Allah, domin Allah na tare da masu menene? Masu haƙuri. Ku duba da aka je yaƙin Hunainin, ai manzo Allah bai taɓa sara ainihin runduna kamar yaƙin Hunainin ba. Ko da za ta fatun Makkata an tawar da sojoji 10,000 ne ai.
To.
Amma da aka yi so Makka aka ƙara samun ƙarfi, aka tara soja 12,000 aka nufi Hunainin. Wannan yawan sai ya rudi sahabbai, har sai ma suke cewa ai ba za a iya rinjaya mu yau ba dan ba mu da kaɗan, muna da yawa, maganar rinjaya ba ta taso ba.
An qillati.
Sun manta cewa wallahi yu'ayyidu bi nasrihi man yasha.
Man yasha.
Ganin haka sai Allah ya ce to shikenan, ku je mu gani. Wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu thumma wallaytum mudbirin.
Idza a'jabatkum kathratukum bima rahubat. Mudbirin.
Allah ya ce ranar yaƙin wane ne ran da yawan ku ya burge ku, yawan ku ya ɗauke ku, sai Allah jin ya nasararsa.
Yes.
Yawan sai bai amfana da ku da kame ba, sai gashi ƙasa ta makunci duk da faɗinta, sai ga sahabban manzon Allah suna guduwa.
To.
Mutum sai ya je da takobi sai ya gudu. Abin da ya sa sahabi gudu, in kai ne har ka faɗa wuta ma dare imaninsu.
Ka. Sai ma shi.
Sai da manzon Allah ya dinga daga murya na cewa ilayya, ku tawo gare ni, ana rasulullahi haqqan, ni manzon Allah ne da gaske, ana Ibnu Abdul Muttalib.
Zama Abdul Muttalib.
Amma wanda suka tsaya tare da shi baki da suka ba su kai mutum 20 ba, 11,000 duk sun fashe. Dan menene? Abin da ya burge su shine yawan su. So daga gane cewa wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, yawa bai sa a ci nasara jama'a.
Man yasha.
Imani ake buƙata da sibati, tabbata kan addinin Allah. Sai Allah ya ce inna fi zalika, a cikin abin da ya faru a yaƙin Badar, la'ibaratan, akwai wa'azi, akwai abin lura, li'ulil absar, ga masu hankali. Ma'ana in muna da hankali mu zamanto masu dogewa kan addinin Allah. Idan kai kaɗai ne a unguwarku, to ka za kan daidai, kada kai girman kai, kada kai alfahari. In kai girman kai ko alfahari, Allah ba zai baka nasara ba. Amma ka tsaya yadda ahli sunnan farko suka tsaya. Na'am, ahli sunnan farko a ƙasar nan ƙididdigaggu ne, kowane gari kaje, unguwa guda ma suka tar mutum ɗaya ko mutum biyu, amma ba na nan tsaye, kuma ana yi ne dan Allah, musalla ba da nasara, kuma ana bin gaskiya gwargwadon abin da Allah ya menene ya ba da iko.
Na. Ya ba da umarni.
To amma yanzu an zamanto yawan kuma yawan me?
Tsintsiya ba shara.
Ba shara. Domin za ka samu mutum da yana da wasu shashi sunna ne, amma a ofis yana akwai abin da ya fi haram ma to zai ci. Ba ka ba ne ba. Ya abin da fi haram ga sanar muna ganin su, kuma sun san mun san su. Na'am, za su samu mutum ahli sunna ne walidin wa ma walada ba. Shi ahli sunna, iyayen shi ahli sunna, amma haram ya tara gaba ke ci. Yaushe Allah zai ba da nasara ya kalli wannan? Na'am, samarin sunna, matasan sunna, za su samu mutum sunna da rana, da dare kuma menene? Kun shiru dan gaye da rana masha Allah, hadda ma aswaki wanda sha ɗage, amma da dare kuma gaye
Subhanallah.
ya je gangaren ta sola, ya je tsara ta niyya can, ya haye tudun malamai, tsara ta niyya can, kana shi sabon lai. Aina sunna? Na babu sunna. So abin da ake buƙata shine a tsayu akan daidai. Dan umarnin da Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa kenan, cewa ya tsaya kama umarta mai umami wa man ta'u ma'ak wala tadghaw inna bima ta'maluna. Ka tsaya kan daidai ya Rasulullah, da duk wanda ya ce ya tuba yana binka, kada ku ƙetare haddi. Ina ka tsaya kan daidai, to bi iznillahi ta'ala alƙawarin Allah na nan za ci nasara. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Na ba za ka wannan ayata kadai, domin ayoyi guda huɗu da ke jere tare suke.
Na'am.
An fice wannan karatu, Allah ya kama gobe ne dan Allah sai mu haɗa su insha Allah. Akwai tambayoyi, bari su masu tambayoyi insha Allah.
Allah ya saka da
Allah ya sa mu dace.
Amin. Wannan ta farko ce, don Allah malam, yana halatta mutum ya shafi alkur'ani ko ya karanta shi ba da alwala ba?
Yana halatta mutum ya shafi Qur'ani ko ya karanta shi ba tare da alwala ba? Yana halatta. Yana halatta ka karanta Qur'ani babu alwala, yana halatta ka ɗauki Qur'ani babu alwala, amma da alwallan ya fi lada, ya fi daraja. Domin duk wani nassi wanda zai ce ma ba a ɗauka Qur'ani sai da alwala, to ko dai nassi ne da'ifi ko wani nassi ne wanda ba sarihan ba, muhtamal ne. Ta ba mace wannan.
Na'am.
Babban abin da za a ce ma shine la yamassuhu illa al-mutahharun. In muke a karatu kitabu tauhid da kai ka ji yadda aya take nufi.
Na'am.
Ba maganan Qur'ani ake magana, maganan lawhil mahfuz ne. Mun yi wannan bayani a karatun kitabu tauhid, mun sha tafsirin suratul waqi'a. An fice wannan. Saboda haka ɗaukar Qur'ani da alwala shi da abin da ya fi lada, amma idan babu alwala ka ɗauka babu laifi insha Allah ta'ala. Na'am.
Sai ta biyu ce, malam, ya halatta da na kira wata da sunan mamata alhalin mahaifiyar shi tana raye? Irin yadda ake ce ma yara mamata ɗin nan, ya halatta ya kiran wata haka?
Wai tambaya yake, ya halatta ya kira wata da cewa mamashi alhali mamashi na raye? Wannan kamar yara ɗin nan kanana, kila an sa mata sunan mahaifiyarsa ko? To in dai kinaya ce ya sa a ce mata ummi ko tsohuwa ko hajiya ko waye, wannan babu laifi.
Hajiya.
An ina fata mace wannan. Amma yin jin daɗin matarka ya sa ka ce a yake yanzu uwata ce ai, to ka caɓo ta kuma ba.
Sai ya taro mace.
Eh, ka caɓo ta. Yawwa, Allah ya sauwa. Na'am.
Shi ke ɗaya, shi kenan guda biyu ne.
Qala sallallahu.
Malam, wata suke tambaya. Bayan an sha ruwa ce sai ta duba ta ga jini. Amma ba ta san sanda ya zo ba, bayan sha ruwa ko kafin sha ruwa. Yanzu mai hukuncin azumin ta?
Mace ce ta wuni da azumi, sai bayan da aka sha ruwa sai ta ga jini. To ita ba ta san yaushe ya zo ba. Ai lokacin da kashi lokacin da ya zo kenan.
Na. Na.
An gane?
Na.
Eh, da ana gina addini akan yaƙini ne. Tun da dai bata gashi kafin a sha ruwa ba, ko?
Dini mabaniyun al-yaqini.
To azumin da ya sha.
Ji Sa'ad Nasir Sa'ad.
Ina fata mace wannan. Eh, azumin da ya sha. Tana azumi a ran nan. Na'am. Qala sallallahu.
Allah gafarta malam, menene hukuncin shiga makabarta da takalmi, sai in ji wasu malamai suna cewa haramun ne?
To da kana halatta karatun Buhari, an yi muhallala wannan. An mace wannan karatu. Abu ne wanda malama sun yi saɓani a kansa tsakanin masu haramtawa shiga makabarta da takalma. Masu cewa haramun da masu cewa halal da masu cewa mafi alkhairi da kana shiga da takalmi. Ta fata mace wannan. So ba wani abu ne mai mai tsanani ba da za a dinga rigima kansa.
Tare
Wanda ya ga ya gamsu shiga takalmi, shiga takalminsa. Wanda ya ce a shigo bai gamsu shiga takalmi ba, shiga takalminsa. Ba matsala insha Allah. Da kowane akwai dalili mai ƙarfi. Na'am. Shi kenan. To Allah ya gafarta mana zarbanmu. Allah ya ƙara mana imani tare da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
So.
Allah ya shirya da mu shi na addini.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lahiya, Allah ba su lahiya. Mu da muke da lafiya, Allah ƙare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka ƙarfinsa.
Amin.
Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan asara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.